Da haka a ƙarshe, ‘yan uwana matasa, ina haɗa mu da girman Allah, mu dubi girman Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi ƙoƙari mu zama mutanen kirki, irin wanda addinin musulunci da musulmai za su yi alfahari da su. A wannan lokaci da muke ciki na lalacewa ta tarbiyya, mu matasa ya kamata mu ƙara tunatar da junanmu. Don Allah, a matsayinka na matashi, daga ɓullowar rana zuwa fadawarta a kullum, a tunaninka me kake aikatawa wanda zai ƙara ciccida addininka na musulunci gaba? Abu na biyu, a matsayinka na matashi, don Allah, me kake aikatawa wanda za ka zama madubin ƙannanka gobe in Allah ya kai mu? In na ce ƙannanka, ba yana nufin wanda ko fito uwa ɗaya uba ɗaya ba kaɗai. Duk wanda ka girma a layin ku sunan shi ƙanka. Me kake sana'antawa wanda gobe wasu zai zama abin koyi a wurinsu? Ko kuma kai ne wanda ka fi kowa ƙwarewa wurin iya rashin kunya da faɗa da hayaniya da murza wiwi a kan layi, iyayenka da yayinka da ƙannanka suna kallon ka? Ko ka san malam wani dattijan can na layinku, da shi ɗin matashi ne kamar yadda kake? Wala Allah da ya fi ka ƙarfi ma lokacin ƙuruce shi, ya fi ka lafiya, ya fi ka iya rashin kunya, ya fi ka iya tacewa, amma yanzu sunan shi dattijo wani. So kai matashi wani, gobe za a yi wayi gari kai ne dattijo wani. Idan yanzu kai ɗa ne, gobe kai uba ne. Idan yanzu kai ake cewa kai, gobe kai ne za ka ce wani ne. Don Allah matasa, kuma ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu koma mu nemi ilimi da zimmar mu aiki da shi. Matasa, a duk inda muka waye gari muka tsinci kanmu, mu ne ƙashin bayan, mu ne ƙashin doron bayan al'umma. Idan muka lalace, al'umma ta hau hanyar taɓarɓarewa. Idan muka gyaru, ko shakka babu al'umma ta fara hawa kan tudun mun tsira. Su da ina ba mu shawara da babban murya, mu tashi mu nemi ilimi. Kai wane, ka fi ƙarfin ka ɗauki littafi ka tafi majalisin anguwarku ka je ka zauna ka saurari ƙalar lahu ƙalar rasulullah sallallahu, amma baka fi ƙarfin ka shiga gidan kallon ƙwallon ƙafa a rinka ihu da kai ba. Kai wane, ka fi ƙarfin ka tafi islamiyyar malam wane, amma ba ka jin kunya gobe ka zo kana murza wuri a karan layin ku, al'umma na kallon ka. Ka manta cewar neman ilimi wajibi ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne ga dukkan musulmi. Gamammiyar magana annabi ba a ce sai wani ko wancan ba, sai aka yi diga aka zo aka gaya mana falala da romo da gardin da ke cikin neman ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salaka ɗariƙan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu ɗariƙan ilal janna. Duk mutumin da ya kama hanya ta neman ilimi, ko shakka babu ya kama hanya ta shiga aljanna. Allah ya yi alƙawarin sauƙaƙe masa hanya zuwa aljanna. Manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ce, inna talibal ilma yastaghfir lahu man fis samawati wa man fil ard. Ko shakka babu dukkan wanda yake mai neman ilimi a kulliyomi, halittun da suke cikin sammai da ƙasai suna nema masa gafara. Annabi yake cewa kai hatta ita fil bahar, kai hatta kifin da ke cikin rijiya, Allah na ma gafara su adadin halittun da suke cikin duniya. Ilimi ya kai falalar da Allah ya ce duk wanda bai da shi ba zai ji tsoron shi ba. Masu ilimi su kaɗai suke ji tsoron Allah. Haka Allah ya faɗa, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce masu jin tsoron shi kaɗai su ne waɗanda suke malamai, wanda suke neman ilimi. Ba ka zama malami kuma sai ka nemi ilimi. Kai Ƙur'ani yake cewa mafiya daraja ma a wuri su ne masu ilimi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
Allah ya ce yana ɗaga darajar muminai daga cikin ku, amma wanda ake ɗaga darajar su mafi ƙololuwa su ne masu ilimi. Don Allah baka so ka dace da romo da falalar cikin ilimi ne? Bayan mun nemi ilimi, matasa mu daina wasa da ibada. Kar kallon ƙwallo da iwace-iwace su shagaltar da mu daga barin sallah. An tambayi Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani aiki ne fi falala. Abdullahi dan Mas'ud ya tambaye shi yake cewa as-salat li waqtiha, wa fi riwayatin as-salatu ala waqtiha. Yin sallah akan lokacin ta. Matasan mu ba kwa sun fi sallah? Ana sallah kana ihu a gidan kallon ƙwallon kafa? Dan Allah gobe ka cikar ɗanka a wannan gidan ya zaka yi? Sura kuma ji tsoron Allah madaukakin sarki. Allah bai turo mu dan mai komai sai dan bauta. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi bauta a gare ni. Malamai suka mana definition ɗinta suka ce al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Bauta ita ce wadda ta tattaro dukkan sunayen abin da Allah yake so kuma ya yarda shi, min al-aqwali wal af'al, na daga zantuka da kuma ayyuka. Kai zancenka ibada ne, zikirin Allah ta'ala ne bakin kai saba da shi, tasbihi ne, karatun Qur'ani ne, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko ko ihu da hayaniya da harmogowa ce. Mu tsoron Allah, mu amfana da waɗannan ababen guda huɗu da Allah ya mana arziki da su kafin mu rasa su, kafin ran da za mu yi ladamar da ba ta da amfani. Mu yi amfani da lokaci kafin rashin lokaci ya zo, lokaci yana ƙarewa. Mu yi amfani da ƙuruciyarmu kafin tsufa ya zo. Kar ka manta, ka je ka lissafa mat dattawa 70 ɗinsu cikin 100 suna cikin nadama. Da za a fasa maka ƙirjinsu kaga irin kunci da kuka na jini da suke a zuciyarsu, na sai ka tausaya musu. Suna nadamar da ba su mori ƙuruciyarsu ta wajen addini ba. Kar ka yadda ka kasance daga cikin irin waɗancan dattawa. Yadda kake da lafiya da ƙuruciya da wauta, da su ma haka suke. Amma suna ji suna ganin abin ya fi ƙarfin su, kai ma haka za a waye gari. Mu yi amfani mu mori ƙuruciyarmu kafin tsufa ya zo mana. Don Allah, wace gudunmuwa kake bayarwa ne wai tukunna gurin ganin gyaran al'ummarka a matsayinka na matashi mai jini a jika? Wace gudunmawa kake bayarwa gurin ganin al'umma ta zama ta gari? Wace gudunmawa kake bayarwa gurin ganin addininka na musulunci ya ciccika zuwa sama? Kai ka san muhimmancin ƙuruciyar nan taka kuwa? Sawa jama'a mu kiyaye. Abu na uku, mu yi amfani da lafiyar mu kafin cuta ta zo. Sai ga matashi yana faɗa, ana raba shi, ana wani kai kuna wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zai bari ba. Da gobe zai kamu da ciwon ɗan yatsa, haka zaka ji ya ƙwace wa mutane Allah ya ce nashi, yana wayyo Allah na, wayyo Allah na. Mutumin da yake cewa ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zai bari ba, yau ya kamu da ciwon ɗan yatsa ya kwanta, ko zazzaɓi ko ciwon kai ya yi rigib a gida, yana zan mutu ko ya fi mu. Su yi amfani mu mori lafiya kafin cuta ta zo. Abu na huɗu, mu mori rayuwar mu kafin mutuwa ta zo. Wallahi duk mutumin da ya mutu sai yana rama. Matukar bai mori rayuwar ba lokacin ta. Kuma mutuwar nan mu daina yaudarar kan mu, wai muna ɗauka sai tsofaffi suke mutuwa. Mu matasa mun fi kowa mutuwa. In aka yi haɗarin mota matasa mu ke mutuwa, haɗarin mashin mu ne, in ma'aikata sun kama sun kashe mu ne, idan ɓarayi sun kama, duk wanda ka ji matashi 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 matashi. Lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta wa rai ya ƙara mata sakan ɗaya ko minti ɗaya matuƙar ajalinta ya zo. Sadaka idan ka kuskura za ka juya ka mutsuka wata rana ka ji hancinka ya dunkuri ƙasa. Nadama da ba ta da amfani. Allah ya ce sai mun mutu, za mu mutu, za mu je mu tarar da hisabi kuma. Sadaka don Allah matasa mu ji tsoron Allah. Kar mu zama mu ne sahun gaba gurin ɓata tarbiyya. Matashi ya mai da midiya ita ce karatun ƙur'ani shi, ita ce sallar shi. Bai 30 sakan ko minti ɗaya suka gan shi a Facebook ko a Twitter ko Instagram ko da sauransu.
Yana other social media, kila ma yana kallon ababe na batsa. Wani ma wai gurin koyon ibadar shi social media ce, ana zai koyi sallah. Subhanallah. Kawai haka nan wani zai tsara rubutu na ƙarya ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kenan ya ji ka ɗauka kawo. Don't to hear about Islam from social media, but to get to know about Islam from its right sources. What are the right sources of Islam? The first one, the Holy Quran. The second one, Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. If you read the Quran and Sunnah, you will know exactly what is Islam. Finally, I wish advise the youth to be pious and gentle in order for them to benefit themselves and public at large.